بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من البدع والضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muna barka da sake saduwa a wannan rana ta 25 a wata na Ramadan, wata na tara jeren watanni na addinin Musulunci. Hijira Annabin Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau muna 16 a wata na huɗu shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan hakan ya tabbata. Jiya in ba a mance ba mun tsaya dab da ayoyi na ƙarshe na Suratul Fajr, wanda lokaci wato bai ba mu ikon wato karkar waɗannan ayoyi ba, muka dakata a nan. Kuma mun yi alƙawari cewa yau insha Allah yau ne rana da muke wato za mu dasa aya a wannan karatu da muka fara tun farkon wato wata na Ramadan, wanda yau muna wato 25 ga wannan wata. Muna roƙon Allahu tabaraka wa ta'ala tun farkon karatun da muka yi har kuwa yau, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓa muna, Allah ya sa abin da muka tunatar da junanmu Allah ya sa ya umfane mu duniya da lahira. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ikon aiki da wannan daidai, Allah ya saka mu da sakamako na daidai. Wannan muka yi kuskure kuma a matsayin mu na almajirai, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan kusakuran Allah ya fidda shi a cikin zikatan bayin Allah da za su saurara wannan kuskure, sannan kuma mu kuma Allah ya fahimtar da mu wannan kuskure da mu zo mu gyara, kuma Allah ya gafarta muna wannan kusakurai. Yau insha Allah ina ganin muna tare da wato TV Zaman Tare, wanda suna tafsiri a Treichville, can suke ɗaukar tafsiri na ɗaya daga cikin manyan manyan malumanmu, wato abokina Alrama Bukhari Hafiz al-Qur'an, wanda yana da makaranta a can Treichville da yake karantar da ɗalibai. Wato mu ya gayyace mu wajen wato sabon kwana ko wato sakin a ɗalibai da za shi ayyuhan zuwa bayan sallah, shi ya yi musu wani jarabawa don kuma ƙara musu courage da haska kama wato uwayen ɗalibai, uwayen yara, don su fahimci cewa lalle 'ya'yansu ana wato suna karatu, kuma abun insha Allah ana samun ci gaba. Wanda mun samu halarta can, shi muka yi takari da wannan TV Zaman Tare da shi abokina shi suka yi ittifaki cewa insha Allah tun da yau za mu yi tafsir na ƙarshe, za su kama na ziyara wato a wannan kasuwar namu, a wannan masallaci mai albarka. Da haka muna musu fata alkhairi, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan TV Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama TV ne na albarka mai yada alkhairai. Su da ke ɗauka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan alkhairi ya zama musu sadaqatun jariya, ya sa ya zamanto sakamako gidan aljanna. Haka kuma yana tare da malami na Araba Bukhari, wai kuma shi zai jami baki, wanda shi ne kaya dace aika fassara ijama insha Allah. Don haka kuma akwai dattijawanmu da muke suke tare da mu tun farkon lokaci har yau, wanda dai da'imin muna tare da su, duk abin da yake na alkhairi ne suna ba mu gudunmuwa da shawarwari da addu'o'insu.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan dattijawan namu, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya sa wato wannan shawari da gudunmuwa da suke tare da mu da kuma kasancewa su da'iman wajen salloli da wa'azuka da karatattuka, duk inda yake na alkhairi ne, wannan dattiza suna nan. Abin da ke nuna wannan dattizawa ne na albarka, dattijawa ne wanda Allah ya musu alkhairi, dattijawa ne wanda tsuha zai yi albarka. Wannan lokaci da suke tare da mu wajen salloli da kuma wa'azuka da karatuttuka, wannan lokaci akwai wa'ansu dattijawa irinsu suna can suna dara a wannan lokaci, suna can suna dara, ana caca da sauransu ko ana hirarrakin banza. Kenan kaga akwai bambanci tsakanin tsuha da wani tsuha. Akwai tsuha mai albarka, akwai tsuhan da shi kuma mai baya baya da albarka. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya ba su rayuwa, ya ba su wato ya ƙara ma rayuwa albarka, ya ƙara musu tsawon lokaci tare da mu domin amfanuwa da wannan wato hikimomi da addu'o'insu da Allah subhanahu wataala wato ya yi musu. Iyayenmu kuma gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Wanda an rayu, Allah ya kama rayuwa albarka, ya ƙara musu lahiya. Abokaninmu ɗalibai da maluma da suka riga mu, su ma muna musu wannan addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara lulluɓe su da rahamarsa, Allah ya sa a halin da ya suna cikin ni'imar aljanna. Mu da muka rage kuma, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tabbatuwa akan daidai har lokacin da za mu haɗuwa da Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma jiya ga inda muka tsaya, amma za mu ƙara maimaita wannan ayoyi. Allah ce: kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Na'am.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Na'am.
وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Na'am.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce kalla, wannan tsawa ne Allah yake nan gayi. Allah ke cewa idza dukkatil ardu dakkan dakka, lokacin da za a nike ƙasa nikewa nikewa, lokacin da za a nike ƙasa wato nikewa nikewa, ma'ana idza dukkatil ardu dakkan ay dakkan ba'da dakkin, nikewa kuma wata bayan nikewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da wannan abun ya faru, to ga abin da zai faruwa. Bayan an nike ta, dukkanin kaburrura an bece su, mutanen da a ciki an fito gaba ɗaya. Lokacin nan sama za ta caccage gaba ɗaya, mala'iku za su sassabko kuma wannan lokaci mala'iku za su mi za su sabko. Lokacin nan ne ɗan adam wato hankalin shi zai tashi.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Mulki nawa ne wannan rana?
الملك يومئذ الحق للرحمن.
Amma kafirai.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, akwai ranar da wannan sama, sammai, Allah ce sama za ta caccagewa gaba ɗaya da giragizai, gaba ɗaya za ta caccagewa. In ta caccagen nan me zai faru? Wa nuzilal mala'ikatu tanzila. Allah ce za mu sabko da mala'iku sabkowa. Za ka ga mala'iku suna sassabkowa daga sama wannan lokaci. Ran nan na kafiri, wannan ini wani ini ne mai tsanani akan kafiri. Duk lokacin da ga yi cikin kabarinsa, lokacin da yana wahala irin azaba, Da ya shiga a cikin kabarinsa, rayuwa ta barzakhiya, amma kuma abin da zai faru a wannan hili na alkiyama, a wannan ini, wannan abu ne, wannan hali ne mai tsananin gaske akan wanda ke kafiri. To lokacin da wannan zai faruwa kuma Allah ya nike kasa nikewa, shine idza dukkatil ardu dakkan dakkan, idan an ka nike kasa nikewa, to wannan lokaci bayan mala'iku su ma sun sabko, sun sassabko, to wannan lokaci ne waja'a rabbuka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ma zai zawwa, zai zawwa zawwa irin yadda ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji zai zakkuwa domin yi ma bayinsa hisabi, domin mi? Domin yin hisabi, yanke hukunci, saka ma dukkan waɗanda suka dace a saka musu da kyaukyawa, da waɗanda suka dace a saka musu da mummuna, ma'ana a kaure su, 'yan huta su je zuwa huta, a rake 'yan aljanna su je zuwa aljanna. Wal malaku saffan saffan, lokacin nan mala'iku suna safu safu a wannan rana, za su yi safu safu, wanda Allah ce wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Lokacin da Allah ce za a ɗauki wannan ƙasa da duwatsuwa, za a nike su nikewa guda ɗaya tare gaba ɗaya. Allah zai nike su nikewa ta gaba ɗaya ta kai tsaye. Lokacin nan na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, lokacin nan ne mai abkuwa za ta abkuwa ko ta riga ta abku. Shine mi? Shine alkiyama kenan. Lokacin nan ne abin da take abkuwa da Allah ce idza waqa'atil waqi'an nan, idan mai abkuwa ta abku, laysa liwaqa'atiha kadhiba, abkuwar ta bai zamanto abin karyatawa ba, abu ne wanda yake tabbatacce. To shine Allah subhanahu wa ce to lokacin da an ka ɗauki duwatsuwa da wannan ƙasa an ka nike su nika gaba ɗaya so guda ɗaya, Allah subhanahu wa ce to lokacin nan ne mai abkuwa mi wato za ta abkuwa ko ta abku. To lokacin nan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai zawwa. Bayan ya zo a hilin nan na alkiyama domin ma bayan sa hisabi, zaka ga mala'iku suna safu safu. Mun faɗa jiya, lokacin nan mu mutane yan adamu ne a tsakiya, aljannu za su kewaye mu, sannan kuma ga mala'iku za su kewaye mu suna wana safu safu. Lokacin nan na Allah zai ce ma ɗan adam, ya ma'asharal jinni wal insi, ɗan adam da aljannu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Fa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wa za a ce ya ku taron mutane da aljannu, yau idan kun iya gudu, idan kun iya tahiya ku buya ku laɓe a wani gudu dukkan sasannin ƙasa, sasannin ƙasa, sasannin sammai da ƙasa gaba ɗaya, ku je in kun ga dama, in kuna da malaba ku je ku laɓe, in kuna da maɓuya ku je ku buya. Ran nan babu wanda ya ya kusa daga wannan wuri, babu wanda ya sai wani abu in ba wanda yake tare da wani dalili ba, wanda yake ya tsara dokokin Allah subhanahu wataala, wanda ya tabbatar da imaninsa, ayyuka na imani na da'a ga Allah subhanahu wataala. Wannan rana ne ba wanda ya sai magana, wannan rana ne ba ka jin komai a wannan rana, saboda kumina sai babu wanda ya sai wata magana in ba da izini na Allah ba, babu wanda ya sai ceto in ba da izini na Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa zaka ga ana tsaye wannan lokaci ba abin da kake yi shi kuskunniya. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja lah.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Wa khashi'at al-aswatu lirrahman.
الأصوات للرحمن.
Fala tasma'u illa hamsa.
تسمع إلا همسا.
Allah ya ce lokacin nan za a bi kiran mai kira, paske za a yi busa cikin ƙaho ko kuma a yi wata kira saboda hiya taruwa a hilin hisabi. Lokacin da ardul mahshar, wannan hili inda za a tattaruwa, inda Allah subhanahu wa ta'ala zai mabayi hisabi. Wannan kira lokaci dole ka bi, dole ne ka karɓi kiran wannan kira, babu wani wato inda za ka yi kwana, babu wata kwana wannan rana. Lokacin da Allah ce muryoyi za su kaskanta ga Ubangiji mai rahama, ba abin da kaka yi shi dai kus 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 kus.
Mutum duk wanda da ka iya murya, duk yadda mutum zai iya tadda jiyoyi, yana iya magana, yayi magana ko ina, ran nan baka isa ba. Kowane muryoyi sun kaskanta zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala mai rahama. A wannan rana ne waji'a yawma idhin bi jahannam, rannan na za a zuwa da jahannama a hilin alkiyama. To yawma idhin yatadhakkaru al-insan, rannan na dan adam zai tsaya ya zo ya austo. Lokacin nan dan adam zai fara tunani, lokacin nan na wa'azi zai ratsuwarsa, lokacin nan na duk irin yadda ake gaya mai ababen da ake gaya mishi, da ana jan hankali shi tsoron Allah, ya makansa tattali, ana gaya mai irin azaba da hali, matsanancin hali da za a shiga a wannan rana. Duk wannan yana ganin su kawai labarai ne, kawai gatanan gatanan mu ne. Amma ran nan zai ɗauka wa'azi, ran nan wa'azi zai ratsa sa. Lokacin da zamna ya tunani, ya ga lalle inda ya rago, zai ga ga abin da dace bai yi ba. Amma wa anna lahu dhikra, amma wannan lokaci wannan tunani, wannan wa'aztuwa, wannan abun zai shige shi. Wannan lokacin da zai samu gamsuwa da lokacin nan, wannan ba zai amfane shi a wannan rana ba, ba zai amfane shi ba. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ma'a rasuli.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا.
Wa yawma ya'addu zalimu.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ma'a rasuli.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر إذ جاءني.
Ba'da ja'ani.
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, Allah ya ce ran nan na zaka ganin wanda ya zalunci kansa, wanda ya ta'addanci, yayi kafirci ne ko ya saɓi Allah, yayi abin da ya ga dama ne, ana jin hankalin shi bai so ya saurara, bai yi amfani da rayuwarsa ba, ya gabatar da rayuwarsa taka dokokin Allah wajen saban Allah. Azzalumi zaka ga ya ciza hannu wannan rana, zai ciza hannu ya ce ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, ya kai cona, ina ma a ce da na kama hanya Annabi Muhammad, ina ma a ce da na bi hanya ta Annabi Muhammad, ina ma a ce da na yi riko da hanya Annabi Muhammad, ina ma a ce da na yi riko da shirya na Annabi Muhammad, ina ma a ce da na bi karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai yi da na sani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya kai cona, ina ma inda ban riƙi wane zama abokina ba, ina ma da mina ma ne riƙe wani aboki wanda laqad adallani an dhikri, wanda shi ya bata ni daga zikir, shine Alqur'ani, shine hanya ta Annabi Muhammad, shine zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kautar da ni daga hanya na Allah subhanahu wataala. Ba'da iz ja'ani, bayan wannan zikiri ya zo min, bayan wannan manzo ya zo min, bayan Alqur'ani ya zo min, bayan gashi an min bayani na fahimta, amma ya zo ya kauda daga hanya. Wa kana shaytanu lil insani khadula, shi kuma dama shaytan ba abin da yake so ga dan adam face kaskanci, ba abin da yake so ya ga dan adam ya kaskanta, ya zama asfala safilin, mafi kaskancin kaskantattu, ma'ana ya kasance tare da shi zuwa wutar jahannama. To za a zo da wannan jahannama ne lokacin da ɗan adam mutane zai ga duk abin da ya faru, sama ta caccage, gashi nan mala'iku sun sabko, ya ga duk abin da ke faruwa, gashi a lokacin da ya gani ne ainal yaqin, da idanu wanga ya ga abin da ake cewa, kuma ga jahannama ya ganta, ga ta nan za a zo da ita, kamar da muka faɗa a jiya a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, cewa za a zo da ita tana da me? Tana da nizami guda 70,000, kowane guda mala'ika 70,000 an riƙe da shi, amma ana shaye da ita da ƙarhi ne, amma za a kata hila a kiyama. Ta kaga tana so ta hisga ma sai ta bi shiga wannan hili kawai ta kame kafirai, duk wannan wata ta gama da su. Haka za a yi wannan rana. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, lokacin nan ne zai cewa kai cona, ina ma a ce rayuwata da na gabatar wajen saban Allah, wajen taka dokokin Allah, wajen ayyuka na banza, ina ma a ce da na gabatar da ni wajen da'a ga Allah, ina ma a ce da wajen ayyuka na alkhairi ne, ina ma a ce da wajen biyayya ga Allah, wajen ayyuka na tsira, ayyuka na ƙwarai, dukiyata da gaba ɗaya ƙarfina da hankalina da tunanina da hikimomina, duk abin da gare ni na rayuwa, ina ma a ce na gabatar da su ne bisa ga hanya na Allah subhanahu wa ta'ala, bisa ga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma lokacin nan wannan nadama ta banza ce, nadama ce wadda nan ba ta amfani.
Nadama wannan ranar alkiyama ba ta amfani. Wallahi kai nan ne kake nadama dan ka zo ka gyara, amma kana mutuwa shikenan, babu wata nadama. Da kaga mala'ikan mutuwa, tuba babu shi, shikenan, shikenan. Lokacin nan kai an tufe ma dukkan wasu kofofin tuba. Lokacin an ka buɗe ma ga sunan, ka tuba Allah ya karɓa ma. Amma kana sakaci haka bari lokacin mala'ikan mutuwa ya zo zai karɓan ka, shikenan, babu wani wannan lokaci, babu zancen tuba. Kawai lo kauracewa ne, baka kai labari, ba za ka karfasuwa ba. Komai ake cewa da Hausa, shikenan za ka koma ga Allah. Kuma shikenan, bakin ayyukan da kai su ne za a saka ma, su ne za ka gani wannan rana. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Kuma irin azabar Allah wannan rana, wallahi babu wanda iya yin ta, babu shi, babu wanda iya azabar da Allah ya zai ma dukkan wanda suka saba mai, suka taka dokokinsa wannan rana, babu wanda iya wannan azaba, babu. Azaba ce mai tsanani, azaba ce ta hitar hankali. Duk yadda za a kwatanta ba za ka iya ganewa, she ka gani. Aka ce da tuya da dahuwa duka labarin wuta suka ji, amma gashi shi ya ganta kirikiri. Da dahuwa da mi da suya labarin wuta sun kaji, amma gashi shi ya ganta kirki, saboda bisa ga karwa shi aka azami, aka asan shi abin da za a kai su a gasa. To lokacin da mutum zai ga wannan jahannam kuma ya ga lalle can yayi ko aka, lokacin nan ne zai gane abin da ake cema jahannam, abin da ake cema azaba. Lokacin da zaka ganin mala'ikan mutuwa, duk lokacin da muna je mu ana cewa wani ya mutu, wani ya mutu, muna jin zahin mutuwa, wani masoyi wanda muke so na kusa, wanda baka so ka rabu da shi, matarka ko ɗanka, mahaifi ko mahaifiya ta mutu, ka yi ciwo, ka yi kuka, ka yi hargoniya. Wallahi wannan labarin mutuwa ka ji. Lokacin da mala'ikan mutuwa zai fuskanto ka, zai ganin ka gan shi gaba gare ka, ka juya huska, ya juya can ka gan shi, ka juya ka gan shi, ya ce maka: "Alam ta'rifuni? Baka gane ni ba?" Ka juya, ce: "Ana malakul maut, ni ne mala'ikan mutuwa." To lokacin nan ne zaka gane abin da ake cewa mutuwa. Kuma kowane ya biya ta wannan hanya, kowane shi ya biya wannan. Ko aljanna zaka hikabi, jahannama ma mutum za shi ya bi. Da haka menene ya dace mu yi? Shine mu makan mu tattali kafin wannan lokaci. Babu daɗi wannan rayuwa ta muga ta ruɗe mu. Rayuwa ce gajeruwa, rayuwa ce menene? Gajeruwa. Ina yawa ba da irin wannan kissoshi wanda ne wanda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya karɓi wani bawan Allah da ya biyo a cikin wani alƙarya, ya ga duk Allah ya hallaka bayan Allah. Allah ba shi ka ayoyi ba. Ya biyo na alƙarya, ga duk Allah ya hallaka su, dabbobin su da mutane, duk Allah ya hallaka su. Yace: "Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha?" Ya Allah zai tayar da waɗannan ababe? Yaya ne Allah zai tayar da wannan? Kai tsaye Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan shekara 100 an ka tadda shi, an ka ce mai: "Wani lokaci ka yi a wannan lokaci kwance wanga wuri? Wani lokaci ka yi?" Ya ce: "Yauman au ba'da yawm." Ya ce: "Ini guda na yayi." Ya ce: "Kai a'a, rabi ini ne, rana na gabas ne zaka, yanzu gashi ta yamma, rabi ini, bai ma ini ba." Shekara 100 an ka ce ma shekara ka 100 a wannan guri kwance. Waɗansu Ashabul Kahf, Allah ya saka musu kwana, san kwana ma mutuwa ne, shekara 309 suna nan kwance. Suna tashi, Allah ya tayar da su. Suna tashi suka tambayi junansu: "Kam labistum? Wani lokaci muka ɗauka wannan? Wani lokaci muka bi muka ɗauka a wannan luhuri?" Suka ce: "Yauman su ma ba da yau." Suka ce: "Ini guda." Wasu suka ce: "A kai, rabi ini ne, ai ba mu ini ba, da asuba mun kazo kuma gashi ai mare rana ba ta faɗi ba, rabi ini." Suka ce: "Ubangiji ku shi ya san lokacin da kuka ɗauka anan." Amma shekara 309 suka yi. ‘Yan wuta za a kai su jahannam. Akwai waɗanda sun shekaru 1000 bisa wannan doron duniya, akwai wanda fiye da haka. Amma ya yi shekara 1000 ba 50 yana wa'azi, ba wai shekara 1000 kawai da 50 ba 50 ba, yana wa'azi kawai, yana kiran mutane su koma ga Allah, su karɓi kiran Allah, suka ki kira. Amma daga cikin iri iri su kafirai akwai su yi ɗaruruwa, wasu dubbai suka yi rayuwa. Za a kai su jahannam. Bayan an ce za a ce musu: "Kam labistum fil ardi adada sinin? Wani lokaci kun kai, wani shekaru kun kai a wannan bisa doron duniya? Wani lokaci kun kai bisa wannan ƙasa?" Za su cewa: "Labisna yawman aw ba'da yawm." Su ma za su cewa: "Ini guda mun kai." Su ce ko kuma wani rabi shasin ini ne. Ƴan aljanna ma haka za a musu wannan tambaya, kawai da tabbata cikin hadisi na Annabi Muhammad. Cikin su akwai shekarar dubbai su ma, amma za a tambaye su lokacin suka yi bisa wannan doron duniya, za su ce ini guda ko rabin ini.
Abin da ke nuna rayuwar mu takaitacciyar rayuwa ce, gajeruwa ce, musamman ma mu wannan al'umma na ƙarshe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ana yin shekaru ɗaruruwa, yau da za a nuno wani mai shekara 150, zaka ga ana yawo da shi a duniya bisa kafafen yaɗa labarai cewa an samu wani lacci da shekara 150, wani shekara wai ya jima duniya ne, alhali da ɗaruruwa ake nan gayi. Manzo Allah ya ce saka al'umma shi tsakanin 60 70 ne kaɗan ne ke hucewa, amma muna nan kuma mun fi kowa saban Allah. Wannan al'umma, irin saban da muke ma Allah, irin taka dokokin Allah da muka yi, babu wata al'umma da take saba, ta yi saban Allah da wadda kun kai labari an hallaka. Babu wata al'umma da ta yi saban da ibje muke yi. Saban da wata al'umma za ta yi guda ɗaya a hallaka ta gaba ɗaya, mu gaba ɗaya mun tattara wuri guda. Mutanen Annabi Lutu luwaɗi ne suke nan gayi, maza su sake da maza. Allah ya yi juya dan masa da garin su, an ka zubo musu ruwa kuma sama da ƙasa. Amma mu muna yi ko a ba yi? Yau ba wai yi kawai ba, har da aure akwai tsakanin namiji da namiji, tsakanin mace da mace. Ba irin abin da ba a yi. Mutanen Annabi Shu'aib, me yasa an kallaka da su? Tauye ma'auni. Yau wani irin tauye ma'auni ba a yi? Ko musulmi ba ka da su kahin raina ma ba su karɓa ba, su raina da shi ba ma. Amma mu musulmi muke wannan aiki a yau, muke yi a yau, mu taka dokokin Allah. Magana da ma za a ce yau a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma musamman da wanda ba su karɓi musulunci ba, za ka ji an ce Allah yana da ɗa. Magana da ta kusa ta sa sama da ƙasa duk su ruguje gaba ɗaya. Ko a ce ma ga wani shi ma Allah ne. Kai, cikin musulmai ma na annabi wala wannan al'umma ana samu wanda haka. Me ina za mu saka mu? Amma duk da haka mu matasan ba mu hankarto ba, har yanzu muna nan muna cewa a'a da saura, muna ta wasanni. Shi lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓa mu, lokacin za mu shiga tashi shiga taitaye mu. To wannan lokaci ne, wannan mine, wannan lokaci ne dan adam in ya ga abin da zai faruwa zai wa'astuwa, yayi nadama lokacin da na ba ta amfani. Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Wannan rana babu wanda iya azaba wanda ya kai Allah, wanda zai yi azaba irin ta azabar Allah wannan yini. Duk yadda zaka ga mutum azabtar da shi a wannan duniya, to azaba ta Allah ta wannan alkiyama ta sha bambam da wannan ta duniya. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Damkar da Allah zai bari mala'iku ya ce su damke mutum, irin damkar ta Allah, duk yadda za a damke mutum bisa wannan doron duniya zaka ji labari, to ba irin wanda kai damkar da za a mutum gobe alkiyama. Allah zai ba mala'iku su damke mutum damka ta musamman. Wani ma sai an sa sai an daure shi cikin sarka wadda zira'i 70 kayan aje a kai shi jahannama. Za a ɗauki kansa a sa ƙarƙashin cinanuwansa, a soko da hannuwansu gaba ɗaya, a bi shi a tattankware gaba ɗaya, a ɗaɗɗaure sa. Muqarranin za ce idza ulqu minha sami'u laha taghayyuzan wa hiya zafur, idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura. Zaka idan an ka kaɗa yan huta a cikin huta, suna tattankware, suna ɗaɗɗaure, suna mi, suna ɗaɗɗaure, an tattakure su ga an tattakure, an lallake gaba ɗaya, an mammace su, an ga ɗaɗɗaure gaba ɗaya. Kuma za a sa su cikin wani huri wanda ke mai matsatsi a cikin jahannama. Ga mutum gashi an bi shi an tattankware, an ɗaɗɗaure, kuma cikin wani huri matsatsi a cikin jahannama. Lokacin zaka mutum yana kiran musiba, yana kiran halaka halaka, yana kiran na halaka na halaka, hunalika da'u thubura. Lokacin zai fara kiran halaka.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
قل أذلك خير.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
كانت لهم.
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan. Kan ma ku kira halaka guda ɗaya, kan ku kira halaka so ɗaya, fad'u thuburan kathira, ku kira halaka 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 diyawa. Wannan dai shine sakamakon ku, shine matabbatar ku, shine makoman ku. Wannan shi alkhairi ko kuma aljanna madawwamiya wanda Allah ya yi ma bayansa alkawari, ya musu bayan tattali, wanda ya bayan shi masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sakamakon su na aljanna, wanda ke kuma shine makomansu. Don haka wato kenan abin da ya dace tun nan ne za ka shiryawa, nan ne ya gyara ka gyara 'yan kayanka, saboda 'yan kan tahi ba wanda zai kama ma a wannan rana. Wanda ya zo bakin laifukanka kai ɗaya ne za ka ɗauka su.
Laifukanka in sun cika wannan ƙasa, kai dai zaka ɗauka su, ba wanda zai ɗaukan ma. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu as-salata wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Rannan duk wani mai laihi, babu wata rayuwa, babu wata wadda za ta ɗaukar laihin wani wannan lokaci, babu wata wadda za ta ɗaukar yaunin wani, ko da ya kasance mahaifinka ne, ka ce bari ka ɗan rage mai, ko mahaifiya ka ce ka rage mata, ko matarka ka ce bari ka rage mata, ko kuma su ce su rage ma, ko ɗanka, babu wani makusanci wanda kake da shi wanda zai rage ma laihinka, ya rage ma kayanka wannan rana. Amma kawai wanda ke tsoron Allah kawai ke wa'azuwa yana mai wa'azi, wanda ke tsaye da sallah kawai ke wa'azuwa ke kyautata ta, wanda ke neman tsarkakar wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin ya Allah ce kuma ya ayyuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rayuwa wadda take mutma'inna, wadda ke matsatsiya, wadda take ai as-sadiqa, wadda take mai gaskiya, mai gaskatawa, mai imani, wadda ta gaskata da Allah, ta gaskata da dukkan ababen da aka bata labari na jahannama, na wahalhalu, kwanciyar kabari, da kuma wato tashi, da kuma hisabi, da duk hawan siradi, da duk komai. Wannan rayuwa ta gaskata. Wannan ana gaya ma wannan mai shine lokacin da za a hidda masa rayuwa. Wasu ce ta sabka ne cikin Usman bin Affan, saboda manzo Allah sai ya ce mi, ya ce awa zai sai wata rija ta wani Bayahudi, ya lamince mai aljanna, kina da aljanna. Wannan Allah ya gaya mai. Usman ya saye ta, aka ce za a faɗa mai wannan lokacin da mala'ika zai zara rayuwarsa. Wasu ka ce Abubakar Siddiq, wasu sun kawo aka ce, wasu ka ce a'a, ta shahi dukkan wani mumuni, dukkan wani mumuni wanda ya tsara dokokin Allah, wato za a gaya ma wannan magana. Kuma duk wanda ya dace ya ga mala'iku suna furta mai wannan, to shi aljanna shi sai garanti, aljanna shi kawai ya tabbata dan aljanna ne. Hadisi ya tabbata daga Barra bin Azib radiyallahu anhu, ya ce wata rana sun hita da shi da Annabi Muhammad, sun ta wajen jana'izar wani mutum da jikin mutanen Madina. Lokacin da sun kaje makabarta, ana nan ga ginan kabari, manzo Allah ya duka, yana da wani sanda, wani ice a hannunsa, yana kafa wannan ice a kasa, yana diba sama, ya dibi kasa, ya dibi kasa, ya dibi sama. Yace suna kewaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce zama da irin natsuwar da suka samu, yadda kasan tsuntsaye na abin su kawo nasu. Wannan lokaci kawai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: ista'idu billahi min azabil qabr, ku nemi Allah ya kare ku daga azabar kabari, ku nemi Allah ya kare ku da azabar kabari. Annabi alaihi ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina roƙonka ka kare daga azabar kabari. Ya nemi tsari. Shi Annabi Muhammad ya ce: innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah nazala ilayhi al-mala'ikatu bidul wujuh. Yace mumuni, bawa mumuni, lokacin da zai fita wannan duniya, zai zuwa ya fuskanci alkiyama, to mala'iku za su sabko mu wannan bawa, za su sabko mu wannan bawa, suna da fuskoki harare, za su zo da wani likafani daga aljanna don turare na aljanna. Suna zawa za su kewaye shi. Lokacin nan ne za su hara masa magana mai daɗi, suna kwantar mai da hankali, suna mi, suna kwantar mai da hankali. Lokacin nan mala'ika mutuwa zai zakkuwa, mala'ikan mutuwa zai mi, zai zakkuwa wannan lokaci. Can za su cewa: nahnu awliya'ukum innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ika.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Sannan.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗannan suka ce ubangijin mu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu akan wannan, akan lalle rere su da Allah shine ubangiji, suka yi ayyuka irin yadda Allah ya ce su yi, suka kiyaye dokoki, ba su keta wato haddi na Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba su saɓi Allah subhanahu wa ta'ala, suka tsayu akan wannan magana da suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sassauko musu. Wani lokaci? Lokacin da za a zakwa ɗauki rayuwarsu. Lokacin da me za a ɗauki rayuwarsu. Alla takhafu, za su ce kada ku yi tsoro, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki.
Wa abshiru, amna muku bushara, za a musu bushara, bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi bushara da aljannan nan da an muku tattali, da an ka muku alkawalinta. Nahnu awliya'ukum fil hayati, mu ne masoyanku, mu ne majibantanku, mu ne a tare da ku cikin wannan rayuwar duniya. Wa fil akhirah, haka ma alkiyama muna tare. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da abin da rayukanku suke so a cikin wannan aljanna. Walakum fiha ma tad'un, kuna da abin da an ka muku tattali a cikin ta na ni'imomi da sauransu. To wannan kahin mala'ikan mutuwa ya zo kenan, za su mi za su hara mai wannan magana. To ana nan mala'ikan mutuwa shi kuma yana zakkowa ne, abin da kawai zai cewa shi ma zai fara ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ko ya ayyatuhan nafsul tayyiba, ko almutma'inna, ya ke wannan rayuwa wadda ke tsabtataccen rayuwa, natsaccen rayuwa, mai gaskiya, mai imani, wadda kin yi abin da Allah yake so, kin birge Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ki kin yi, Allah ya hana ki ko kin hannu. Irji'i ila rabbiki, hito ki zaki koma zuwa ga ubangijinki subhanahu wataala. Irji'i ila rabbiki, koma zuwa gurin ubangijinki Allah subhanahu wataala. Radiyatan mardiya, kina redaddiya, ki Allah ya reda da ke, kuma kin reda da Allah, kuma kin zama redaddiya wannan rana. Redaddiya ce kuma a bar reda, Allah ya reda da ita saboda ita ta reda da Allah. Allah ya ce ta reda shi, tare da Allah shi ne ubangiji. Allah ya ce ta yi, ta yi. Allah ya ce ka ta yi, ba ta yi ba. Duk abin da Allah yake so ta riga ta yi. Allah ya reda da ita, ta reda da Allah, shi Allah ya bari ta zama redaddiya. Fadkhuli fi ibadi, Allah zai ce ki shiga cikin bayuna, cikin tawaga ta bayuna mumune masu tsoron Allah subhanahu wataala. Wadkhuli jannati, da haka kuma ki shiga aljannata tare da masu shiga. Don haka wannan ana samun shi ne kahin shi mala'ikan mutuwa ya zo. Ana samun wannan ne kahin za a kiranka, kiran da baka da zaɓi, kiran da ba cewa bari in shirya, kiran da duk inda kake baka cewa bari ka koma gida ka kai sako. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kana fitowa ba za a baka dama kai ma wasiya ba, balantana ma ka ce bari ka koma gida ka je ka ba da labari. Inda ta iske ka nan za ta zakkuwa bakatan, tana zakkuwa ne ita mutuwa kai tsaye, baka da zaɓi, kuma ana zakkuwa ne za ka koma ga Allah subhanahu wataala. To kafin wannan lokaci ne ya dace kai makanka tattalin ƙwarai, ka makanka ayyuka na alkhairi, ka shirya, ka shirya ma wannan lokaci. In shirya ma wannan lokaci zai zo min, zai zo ma kamar yadda ya riga ya zo ma wa'ansu wanda suka gabace mu. Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Thumma
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku yi tsoron ini ne wanda za ku koma gurin Allah subhanahu wataala. Wani ini ne? Lokacin da za a zo a zara wannan rayuwa ta ku, lokacin da za a zara wannan rayuwa. Wallahi in baka yi ma Allah ayyuka na alkhairi ba, in baka yi ka je ka yi ma kanka wato tattali ba, shiri wannan rana, babu wani iri, babu wani ini mai tashin hankali. Duk irin wani musiba da ka taba gani wanda za ta firgita ka ko an ka baka labari, to babu wata musiba kamar da mala'ikan mutuwa zai zo ya tayi da rayuwarka. Babu wani ini ka wannan tashin. Amma in Allah ya bari ka kyautata ayyukanka, duk wannan tashin hankali za a zo a kwantar ma da hankali. Kuma in sun zo ko wannan mala'iku ba a sakaci, ba a zakuwa a zo ana shishe ka, ana dan lallashe ka. A'a, in ba kai mummuni ne ba, in an zo za a baka kashi, za a bule, za a bulale ka tukun, za a bigi huskarka, a bigi bayanka, in dai ka taka dokokin Allah. Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Wa dhuqu
وذوقوا عذاب
azab al-hariq, azab al-hariq.
وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce da dai ka gani, da dai an nuna ma yadda lokacin da mala'iku suke zakkuwa su karɓi rayuka waɗanda wanda suka yi ma Allah kafirci, wanda sun kai ma Allah ta'addanci, wanda suka yi fito na fito da Allah, mala'iku yadribuna wujuhahum, za su bugun fuskokinsu. Kaga mutum na kuwa yana uhu, mutum na ihu yana kuwa, wani yana zawo yana hitsari, da yawa ana gani. Akwai wata baiwa Allah da ta musulunta, aiki take gidan gawa, ta musulunta, arniya ce.
Ta zo ta musulunta, tambaya ta je ta ma shugaban, ta ce wai shi ita bata gane ba, ta ga yanka ka gawar wasu musulmai sai su ɗauki lokaci huska ba ta canzawa, su ɗauki lokaci suna nan yadda suke, amma in an kawo waɗance ne waɗanda ba su ba, ko da aka kwana ka ga su yi baki kirin da huska ta canza. Mi addalili? Suka ce su ma hakan ga suka gani, su ma hakan ga suka gani. Dalili wannan ta je ta karɓi kalmar shahada. Ana bugun fuskokinsu da bayansu, za a ce ku ɗanɗana azaba, su ɗanɗana azaba. Amma in kana mumuni za a lallashe ka kawai nan, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Babu sakaci, suna karɓan kuma cikin wancan hadisi suna zakkuwa ba a sakaci, ana hiddu wannan rayuwar. Wato mala'iku na aljanna wanda suka zo da likafan na aljanna turare, ko daidai da sakan kiftawa ido ba su bare wannan rayuwa ga hannun mala'ikan mutuwa, za su karɓe ta, za su she su hau, za a hawa a yi sama da ita, za a je a kai ta can sama. Wa yursilu alaikum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun. Allah yana aiko mana da ke kiyaye mu, da ke muna tsaro, ke kula da mu, masu rubuta ayyukan mu da abincin mu da komai da komai. So lokacin da mutuwa za ta zakuwa ma ɗaya daga cikin mu, Allah ya ce tawaffatuhu rusuluna, he manzannin mu su karɓo shi, wa hum la yufarritun, ba su sakaci. Ana yi za a hawa. Allah sai ma wato gamo da takar ka kyautata ayyuka, za a bubbuɗe ma ƙofofin sama. Ana zuwa ƙofa ta farko za a ji kamshi, a ce wani irin kamshi ne, za a ce wani dan wani ne, ya yi rawa wuri kaza, ya yi aiki kaza, ka yi aika na alkhairi, kana kamshi. Mala'iku na sama na farko za su ma addu'a. Ana nan aje ta sama, su ma haka su ma addu'a. Sama ta uku addu'a, ta huɗu addu'a, ta biyar addu'a, ta shidda addu'a, ta bakwai addu'a, har aje can. Yanzu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba su umarni, ya ce aje uktubu kitaba abdi fi alliyin, aje a rubuta wannan littafi naka, a yi ma rijista cikin yan aljanna, sannan a maido ka a wannan ƙasar, aje a maido maka rayuwarka a nan ƙasar. Saboda Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga gare ta an halice ku, cikin ta za ku rayuwa kuma cikin ta za ku koma. Haka za mu. Amma in kafiri ne, kayi ta'addanci, kayi shaidanci, kayi shakiyanci, tun sama ta farko za a ce a je a rubuta ka cikin yan wuta, a maido da kai. Innal ladhina kafaru, innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljanna.
ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Wa kadhalika najzi al-mujrimin. Najzi al-mujrimin. Najzi al-mujrimin.
وكذلك نجزي المجرمين.
Allah ce innal ladhina kazzabu bi ayatina, kun ga waɗannan suka ƙaryata da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game ga ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus sama. In za an sun ka mutu an ka karɓi rayukansu, Allah ya ce ba a buɗe musu ƙofofin sama, ba a buɗe musu mi ƙofofin sama. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su taba shiga aljanna ba ma. In za su shiga aljanna ko hatta yalija aljamal fi sammil khiyat, ce in raƙumi ya biya ta wannan dan huda na allura, wannan ɗan huda ɗan kafa ta allura, idan raƙumi ya biya ya fita, to za su shiga aljanna. Tsakaninku da Allah za su shiga? Ba za su taba shiga ba kenan. Haka Allah ya ce muka saka mama wanda suka yi ta'addanci, mujrimai wanda suka taka dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka ne wannan ayoyi da wannan sura muka karanto tun farko, Allah ya ba mu kisoshi, ya yi rance-rance, bayan ya ƙara rantsuwa shi ya ba mu rance, ba mu da labari ne, ba mu sani ba, ba ba mu labari ba lokacin yadda Allah ya gama da waɗanda suka gabace mu, su Fir'auna, su Adawa, Samudawa, wanda sun yi ta'addanci, sun yi girman kai, sun saɓi Allah, suna ganin su masu dawwama ne. Ya Allah ya kama da su, ya ƙarshen shi ya kasance. Allah ya biyo da halin ɗan adam. Idan an baka dukiya ba shi ne ke nuna Allah na son ka ba ko karamci ne. Idan Allah bai baka dukiya ba shi ne ke nuna Allah bai san ka ba, Allah wato kai ba masoyi Allah ne, kai ka kaskata. A'a, da talauci da arziki duk jarabawa ne daga Allah. Kowane cikin su ba shine abin da ke nuna kana da daraja gurin Allah subhanahu wataala, ba shine ke nuna kai mai karamci ne. Abin da ke nuna kai mai karamci ne shine aiki na da'a, biyayya ga Allah subhanahu wataala, tsare dokokin Allah. Abin da ke nuna kai baka da karamci, kai kaskantacce ne, shine taka dokokin Allah. Shine Allah ya biyo da haƙoƙi na marayu da kuma yadda bayan Allah ke son dukiya ba a yadda haƙi, ba a taimakon wato masakinai masu buƙata, duk Allah ya biyo da su gaba ɗaya. Ƙarshe kuma sai Allah ya nuna mana to in baka yi fa ƙoƙari ka gyara rayuwarka ba a wannan duniya, in baka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace ka yi ba, sai lokacin da mala'ika mutuwa ya zo, an ka zo alkiyama, lokacin da za ka yi nadama.
Nadamar da ba ta amfani. Amma kuma in ka kyautata, ka yi ayyuka na ƙwarai na alkhairi, madalla da kai, tun kayan a fidda rayuka za a ma wannan kalamai: Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan ibra ne. Idan ana ba mutum kissa, ana ba bawa kissa na wani wanda ya ayyuka na alkhairi, wai ana kwadaita kai kai irin nashi, zaka samu sakamako irin nasa. Idan aka baka tarihi, labari na wani wanda ya saɓi Allah, ya yi ma Allah girman kai, ya yi ta'addanci, girman kai, ya yi ayyuka wanda Allah baya so, sai an ka nuna ma ƙarshen sa, wai ana tunatar da kai, eh, hankali, kar da kai irin abin da ya, dai in kai irin abin da ya, abin da ya same shi zai same ka. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil absar. Ma kana hadithan yuftara, walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Akwai ibra, akwai abin lura da tunani cikin dukkan kissoshi da aka baku. Kuma wannan labari da aka baku, wallahi ba kirkirarre ba ne. Duk abin da za a ce ma ga abin da ya faru ko zai faruwa, wallahi gaskiya ne daga Allah subhanahu wataala, ba kirkirarren abu ba ne. Allah ya datar da mu. Abin da muka gaba ga dai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Ina ganin nan ga za mu dasa aya, sai kuma lokaci idan Allah ya kaddarta, idan Allah ya nuna muna. Duk wanda yalla cikin karatuttuka da an kai aka ga wata magana, yalla zai aza da shi ne ake, idan ya ɗauka da shi ne ake, to shi ya haƙuri, wallahi ba da shi ake ba. Idan wato ya yi wani lafazi wanda ga yadda ya dace a yi amfani da wannan lafazi, saboda rashin iya magana ko Hausa aka yi da wani lafazi wanda zai bata mai da rai, to kuma wannan yalla da gare mu ne, kasawa ne, shi ya fi mun, shi haƙuri. Shi wa'azi ko tafsiri, duk inda aka ce gargaɗi ko wa'azi, to ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne. Matakar lai in dai kai ba mutum ba ne, in dai kai ba annabi ne ko mala'ika, to dole shi an gai wani hali wanda kake yi. Kuma halin nan zai iya kasancewa hali ne na ƙwarai ko hali ne wanda yake mugu ne. Idan hali ne na ƙwarai, dan a ƙarfafa ka ne, a baka courage, kuzari domin ka ƙara himmantuwa domin ɗabbaka wannan aiki. Idan kuma kana da wani hali wanda yake ba halin ƙwarai ba, kana wasu aika wanda ba su dace ba, wai ana tunatar da kai ne dan ka gyara, ba dan ba a san ka ba ne. Duk wanda zai ma nasiha, duk wanda ke cewa wane wuri kaza kai kuskure, wane gyara, wane yi kaza, wallahi masoyinka kenan. Kai ƙoƙari ka rabu da wannan. Duk wanda zaka yi kuskure zai ce ma gyara, baka da wani masoyi in ba shi ba. Dan nan duniya ne ake gyara, nan duniya ne ake gyara. Duk wanda yake ba masoyinka ba, makiyinka, shine wanda kana kuskure yana nuna ma kai daidai, kana ba daidai bai ce ma haka daidai take. Wallahi baka da wani makiyi kawai shi. Za ku barranta gobe alkiyama, za ku barranta. Allah ta al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoyan juna wannan rana, abokanin juna ranar tashi alkiyama za su zama makiyan juna, shi wanda suka yi soyayya dan Allah, wanda suka yi abutaka dan Allah. Amma duk yadda kuke da soyayya, alaka da wani, kai ba daidai bai ce ma daidai ne, to wannan lokaci ku ba duk yadda ka ga wannan alaka, gobe za ku yi fitan baran baran da juna, kowa zai kama inda yi. Don haka nan za mu tsaya, za mu ba dacci, za mu insha Allah wato su cika mana da addu'o'i. In akwai wasu kalmomi kuma da ya dace wato su jefa domin ƙara tunatar da mu ko nuna mana wato abin da ya dace mu ƙara yi nan gaba insha Allah, wanda yake wajibinmu ne a matasa, ana tare yara, ana buƙatar daccizawa, domin yaro duk inda yake, duk inda ya kai, komai iliminsa, to akwai abin da shi lacciza da hango wanda shi yaron bai hango ba. Yasa za ku ga nada suna tare da laccizawa da'iman. Annabawa za ka ga akwai daccizawa, idan khalifofi bayan su akwai suna tare da daccizawa domin kawa wata hikaya, wani wato hikimomi da suke tare da su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma har yanzu dai muna ƙara godiya zuwa ga TV Zaman Tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu tare. Allah ya sa taron ne ya zama taro mai albarka, taron da zai kai mu har gidan aljanna mu kasance tare. Allah ya saka muku alkhairi, amma ya wannan TV naku albarka. Allah ya sa wannan wato da'awa da kuke yadawa da ayyuka na alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sakamako ya zamanto aljanna. Allah ya sa wannan ya zama muku sadaqatun jariya. Ku kai musu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, mun saurari tafsirin Qur'ani ga bakin babban malaminmu Malam Abubakar Musa tare da Buhari. Allah ya sakanta musu da alkhairi. Ina ganin ainihin kwana 20 yau muna sauraron tafsiri kowane lokaci a daidai bayan sallar azahar zuwa la'asar.
Abinda maluma su karantar da mu, Allah madaukakin sarki, abin aiki Allah ba mu ƙarfin niyya aikatawa, wanda kuma suka hana mu da shi Allah ba mu ikon hannuwa da shi. Allah ya raba mu da talla daɗiya ta shedan. Yan uwa, wa'azi ya gabata. Abin da ake cewa wa'azi, lallashi, lallashin mu ne, tausan mu ne Allah yake yi. Ya halacce mu kuma ya san halulukan mu, kuma ya biyo mu da masu gargaɗi. Abin da muke yi na ƙwarai mu ci gaba da yi, wanda muke yi wanda bai da kyau sai a ce a bari, a daina. Kuma da ka daina, duk abin da ka yi na kwaɓa ka bari, Allah sai shi yahe ma. Allah ya sa mu dace. Sannan malami ya karantar da mu tun farko, buɗin na farko dangance da sha'anin azumi. Yan uwa, wannan wata da muke ciki an faɗa mana falalar da a cikinsa da garaɓasar da a ciki. Allah ya sa mu dace da ita. Azumi ya shahi ci da sha bakin alfijir zuwa faɗuwar rana, mutum bai ci bai sha. Sai zama ba shi kaɗai ba ne abin nuhi da cewa azumi. Mutum ya kame bakin shi daga maganganun da suke ba su da fa'ida. Duk inda ba magana mai kyau ba ce, abin da ya cancanci kai karatu Alƙur'ani da zikiri da faɗa ma ɗan uwa magana mai kyau ko kuma horo da alkhairi, to sai mutum ya yi shirunsa ya kama bakinsa. Na farko kenan. To sai ya zamo muna dab da ƙarshe. Shin in wata azumi ya wuce sai a koma kwaɓa? A'a. Abinda a bambancin watan azumi da wanda ba na azumi ba, ci da sha kawai. Amma duk dokar da kun ji an ce ana yin ta cikin watan azumi, in ba ci ba da sha da zuwa inda iyali da rana, to ko watan da ba na azumi ba, ko Shawwal ko Zalƙada ko Zalhajja, kowanne, to wannan doka akwai ta. Kada azumi ya wuce mutum mu koma shaye-shaye, zage-zage, zamba cikin aminci da ƙarya da sauransu. Allah ya kiyaye, a daina. Sannan kuma karatun Ƙur'ani shi kuma ba a barin shi. Kun gane ko? Yanzu nan da an dasa aya an abin nan, to wa'azuzzukan da an gasa ana yi za a tar da su, kuma karatun da kun gasa ana yi kuma a ci gaba da ganin su. A kada mutum ya ce a'a, ta cikin wata azumi zai ɗauki Ƙur'ani shi karanta. Kowane lokaci ibadan nan akwai ta. Allah ya samu dace. Za mu gabatar da shehanninmu su yi muna addu'a, don ina ganin yau shine na ƙarshen za a rufe, kuma sai shekara kuma Allah sa mu muna cikin masu rai. Malami, ai gabatar da addu'a. Magabatan mu Allah ya ji kansu wanda suka riga mu.
Ba tana cewa na abu ne ba. To, sai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun ji wa'azi ga bakin malamanmu. Ubangiji Allah ya sa shi mana aiki, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ma wannan tahiyya albarka. Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah shi gafarta mu murgayenmu. Allah shi ramtashe su. Allah shi ji kansu. Allah shi sa can tahiyya musulman ga. Mu da mun ka rage, Ubangiji Allah shi ba mu guzurin ishe musu. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai. Allah shi sa ma aikin albarka insha Allah. Assalamu alaikum.
Za mu cika da addu'a. Me suka yi? To abin da malaman mu sun ka roƙa mana, Allah shi amsa. Allah kuma shi sa abin da duk sun ka faɗi mu jiya, bayan mun jiya mu yi aiki da shi. Shi na amfanin sauraron wa'azi. Allahumma aj'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allahumma aj'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Wa la taj'al illa ilayka illarana. Ya Rabbana ya Khaliq al-awalim, hul bainana wa bain kulli zalimi. Wa jazi li kulli ma ilayna hasana. Wa jazihi anna jazaa hasana. Allahumma arfa anna al-jahda wal ju'a wal urya wa kashif anna min al-bala'i ma la yakshifuhu ghayruka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسر اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى به الحوائج الدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ووفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم يا من لا تراه العيون ولا يصفه الواصف الواصفون، يا من لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. اللهم إنك ترى مكاننا وتعلم سرائرنا وعلانياتنا ولا يخفى عليك شيئا من أمورنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشفنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا كل ذنب أذنبنا وكل خطيئة أخطأنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانياتها وسرها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. اللهم إنا نسألك حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحب من يحبه والعمل الذي يبلغنا حبه. اللهم اجعل حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء من المسلمين، ومن له حق علينا أن ندعو له يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء وشر فرد كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره تدبيرا عليه. اللهم اجعل تدبيره تدبيرا عليه، وأعاونه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.